Da sauran kiyaye ta da sai kai to daɗi. To amma akwai abin da muke duba muna karantawa mu san cewa gaske ne ko ba haka ba ne. Misali, idan kana neman aure na bazawara ko yarinya, idan kana so ka gane me za ka aura, ka je zance da sassafe. A lokacin nan an tashi bacci, ba yi wanke-wanke ba, ba sa jambaki ba, ba sa hoda ba, ba sa gasa ba. Idan ka kira matar ka kalle ta, to za ka kyau na hakika, kyau yadda Allah ya yi ta. Idan ka ce sai da yamma, to idan ka je wannan wurin za ka kalli kyale-kyale ne kawai.
Har yanzu kuma kaga yadda yake hakan nan haka yake. Har yanzu yana motsa hannun nan yana waye.
Abin da ke tunani shine a zuwa mu yanzu mun bi cikin garin Damaturu. Na san mafi yawancin mutane suna nan, amma a cikin garin abin da gani shine yara 'yan ƙanƙanana da sauran manya, kowanne cewa ka cewa S D P sai baba sai MKO.
Ok, nan a Yobe ne ba Maiduguri ba?
To wannan shine alamar zuwa zawarci da sassafe nan, watakila ya ci ado ne. Saboda haka mun zo zawarci, mun ga yarinya ran daɗe ɗaya, saboda haka mun aura ta aure mu. Kuma
Ya daɗe.
The chairman for State S D P and the very member took down the letter, Your Excellencies, the Governor of Borno and Yobe, our beloved pair, and inshallah, the President and the Commander-in-Chief of the Federal Republic of Nigeria come June 12, his running mate, Ambassador Babagana Kingibe, other distinguished members of this gathering. May I, on behalf of the national chairman of the Social Democratic Party, sincerely extend our sincere appreciation and commend you for this. I don't even know how to describe it, because the sea of heads I see here further confirm that here in Borno, here in Maiduguri, it is a no-go.
Ok, kusa. Ok, wai
We are certainly at home and we may very well go back and sleep. Therefore, I would like to thank the entire members of the S D P in Yobe for this encouraging turnout to formally welcome our flag bearers on their campaign.
zai na Hausa?